Yayin da aka kammala aikin hajjin shekara ta 2024, muhimman masu ruwa da tsaki na ci gaba da yin tsokaci kan yadda tsare-tsaren aikin hajjin na bana suka kaya. Da yake zantawa da manema labaran NTA a birnin Makka, shugaban zartarwar hukumar aikin hajji ta jihar Zamfara, Alhaji Musa Mallaha, ya ce an samu gagarumar nasara a bana, musamman idan aka kwatanta da bara. Mallaha ya yi bayanin cewar duk da yake a bana an ɗan samu tsaiko wajen bayar da hemomi ga mahajjatan jihar Zamfara da suka fito daga wasu yankunan ƙananan hukumomi biyu na jihar a sansanin Muna, daga bisani hukumar kula da aikin hajji ta ƙasa ta shawo kan lamarin.
Alhamdulillahi, Mashair ba a samu matsala irin ta bara ba ta sosai, ta irin gamewa ɗin nan wuri guda da rashin spacing. Mun ɗan samu matsala ga local government ɗinmu guda biyu, Bukkuyum da Gumi, na ba a ba su masabkayansu ko kuma an bada amma ba a allocating ɗin wuraren ba sai daga baya. Kuma alhamdulillah, bayan mun dawo daga Arafat kuma matsala, alhamdulillah, Allah ya kau da ita, an ba su masabkayansu kuma sun zauna.
Mallaha musamman ya jinjina hukumar ta NAHCON bisa kammala jigilar mahajjatan Najeriya zuwa Saudiya cikin lokaci da ta yi, tare da fatar za a samu irin wannan nasara a aikin jigilar su zuwa gida.
Mahajjaci yana so a ce ya tafi Madina kamun a fara magana aikin haji, don zai rage mashi wahalhalu ƙwarai da gaske. To wannan shekara muna jinjina mai girma shi chairman Dr. Jalal Arabi irin ƙoƙarin da ya yi na ganin cewa kowane mahajjaci na Najeriya ya samu halartar Madina kamun a fara aikin hajji na wannan shekara.
Shugaban zartar hukumar aikin hajjin ta jihar Zamfara, wanda ya bayyana matsalar guzuri da ta jibinci canjin naira zuwa dala da aka samu da Babban Bankin Najeriya a matsayin babban kalubalen da aka fuskanta a aikin hajjin na bana. To sai dai ya ce Gwamna Dauda Lawal ya cike giɓin da aka samu ga dukkanin alhazan jihar Zamfara. Alhaji Musa Mallaha ya yi bayanin cewar dukkanin mahajjatan Zamfara na bana sun kammala aikin hajjin su lafiya, 'yan banda wasu maniyata biyu.
Alhamdulillah, muna da jimillar mahajjata 1,718 su a jimillar mahajjatan mu da mun ka zo daga Zamfara. Mun samu rashi na mutum biyu, duk mata ne, guda ta hito da karamar hukumar mulki ta Gusau, guda kuma ta hito da karamar mulki ta Bukkuyum.
Mallaha ya bayyana gamsuwa kan halayyar alhazan jihar Zamfara na bana, waɗanda ya ce sun dukufa zuwa harami bayan kammala aikin hajji, musamman don yin addu'o'in samun zaman lafiya mai ɗorewa a jihar da ma ƙasa baki ɗaya, yayin da jigilar dawo da su gida ke ci gaba da gudana yanzu haka gadan-gadan. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.